Rana da daddare, wata rana da daddare.
Wata rana da daddare zuciya ta yi makuwa. Wata rana da daddare na yi aikin da na sani. Shi yasa
Wata rana da daddare, wata rana da daddare, wata rana, wata rana da daddare. Ƙaddara ashe.
Abinci har ya sauka kenan.
Yaya kalmar tuntuni kai kaɗai yake ta faman jira.
Ni ne zan fara ci ko kuma ke za ki fara ci?
Bismillah, ka fara ci.
Ni zan fara ci kuma ko ke?
Kai da ka fara ci ne?
A'a. Ke ya kamata ki fara cin abincin nan.
A'a, kai dai za ka fara ci, in zage in shiga kicin maka abinci, sannan kuma ni in zo fara ci. A'a, ni ban yarda ba.
To ai wannan shine dalilin da yasa na ce ki fara ci. Kamata ai tunda ke kika dafa shi. Ba wai ko ban yarda da ke ba ne ba, kawai dai ya fi dacewa da ke ki fara sawa a baki, in ya so kika yi spoon na farko. Ni kuma sai in karɓi na biyu.
Kamar ya mu dai yake ta faman jira.
In dai haka ne sai dai ki tashi ki bani a baki.
To da tuntuna ka ce ai da tuna tashi na baka, ai mai sauƙi ne.
Wata rana da daddare, wata rana da daddare, wata rana, wata rana da daddare.
An ƙara? Ya kaji abincin yau?
Amma dai girkin nan ya kai girki.
Ya yi daɗi sosai? Ni da muna suna iya girki kuma ina son abincin ya daɗi sana ce sai ka fara ci tukuna.
Amma yanzu ke kaɗai kika dafa abincin nan ko kuma dai akwai 'yan tayi?
Kai? Ni kaɗai na dafa ma, wai zai taya ni bibi da abinka?
Gaskiya in dai haka ne zan canza tsarin cin abinci na na gidan nan.
Ka ce yanzu dai ni ce amarya, ni ce uwar gida, ni ce, ni ce.
Ai ba ma ke ce komai ma.
Ka ce na samu babban yabo kenan a cikin gidan nan.
Ba a magana bisa.
Kuna ji daɗin haka na gode.
Ai daga yau abinci na zai koma ci so shida a yini.
So shida? Kai ka kai yayi yawa. Ni ba na so kai ka da yawa.
Wato idan za ki daina dafa abincin da daɗi gaskiya. Amma ni dai yanda na ji daɗin abincin nan. Ba maganar misin, sai dai a ƙara yawan tukwane a gidan nan.
A'a, ba yanzu ba tukun. Yawan gaskiya abincin na ya maka daɗi haka, to bari in barka barin in ci nawa ko?
To shi kenan.
Sai kuma ni.
San babu komai.
Wata rana da daddare, wata rana da daddare, wata rana, wata rana da daddare.
Yanzu fa sai ka ce bacci kake ji ko? Ko Habib?
Ko kaɗan ba bacci nake ji ba. Kuma ko da zan kwanta yanzu gaskiya ina da buƙatar ki a kusa da ni, da ina buƙatar ki kasance tare da ni.
To, yau ma?
Ina buƙatar ki mana. Ina so ki kasance da ni a kowane dare da cikin aurenmu.
Kowane dare fa ka ce, Habib?
Kwarai kuwa, to me abin mamaki a ciki? Ki tashi kawai mu shiga ciki.
Gaskiya Habib, ba zan iya wannan abin kullum kullum ba. Domin ina cutuwa ne gaskiya.
Eh san me yadda abin damuwa a ciki? Ke fa matata ce, idan baki kusance ni ba ta yaya kike so in kauce ma aikata munanan abubuwa?
Gaskiya Habib, naka yayi yawa. A cikin wata ɗaya na namu na yin auren nan fa, ni kaɗai na san me nake ji a jikina fa.
Dama duk abin da baka saba da shi ba ai dole sai a hankali. Ki yi haƙuri, a hankali za ki saba.
Kai, gaskiya Habib, ni ba zan iya ba, naka yayi yawa.
Haka gaskiya ba zan iya ba.
Wata rana da daddare.
Ihsan, to in ban kusance ki ba zan kusan.
Wata rana da daddare.
Ihsan! Ihsan!
Wata rana da daddare.
Haba baby, haba. Ki duba mun mana. Ki fahimce ni, ki fahimci halin da nake ciki. Ya kamata ki taya ni kauce mu ɓanna. Ki bani haƙƙina a lokacin da nake buƙata.
Haba Habib, tun da na zo gidan nan fa baka taɓa bari na na huta ba. Dan na buƙaci hutu kowane rana ɗaya sai ya zama na taimaka yaki. Gaskiya ya kamata ka fahimci ni ka tausaya mu. Abin naka ya fara yin yawa.
Ya kamata ki fara fahimta ta. Ki fahimci halin da nake ciki. Hakika ina da buƙatar ki.
To haka ka ce? To shikenan.
Wata rana da daddare. Wata rana da daddare. Wata rana. Wata rana.
Lafiya ke kuma lokacin da za mu kwanta lokacin ne za ki ɗauki jabi, za ki dai jabi?
Gidan mu zan tafi.
Gidanku kuma?
Kwarai kuwa, domin ba zan iya yin abin da kake buƙata ba.
Ihsan, saboda na nemi haƙƙina a gurinki, ni fa mijinki ne na sunna.
Kwarai kuwa, gidan mu zan tafi. Tun da na zo gidan nan kayi cikin cikin da idanuwanka akan hakinka ba ka ma mun uzuri ko na minti ɗaya. Gaskiya ni gidan mu zan tafi.
Ki haƙuri ki duba mun Ihsan. Ihsan! Ihsan!
Wata rana da daddare. Wata rana da daddare. Wata rana. Wata rana da daddare.
Ko bacci ma kake yi? Bacci ka zo yi?
Kai ba zai yiwu. Ihsan! Ihsan!
Lafiya kika fito a cikin wannan daren? Lafiya kika fito da buɗe min da kika fito a wannan daren? Na kika buɗe min da Alhajin baya nan ne? Yana cikin ne. Sai kun taɓa ganin kun fita a wannan lokacin. Ki tambaye ka zaman ki ko zaman ki. To na ce buɗe min da yanzu nan kuma ba ka ji ba ne.
Wata rana da daddare. Wata rana da daddare. Wata rana. Wata rana da daddare. Wata rana da daddare. Wata rana da daddare. Wata rana. Wata rana da daddare. Ƙaddara ashe ta riga fata.
Me ke faruwa a gidan nan a wannan kilifin daren a ce Hajiya ta? To, ina jin samu da alheri.
Wata rana da daddare zuciya ta yi makuwa. Wata rana da daddare na yi aikin da na sani. Shi yasa ko a rayuwa an fi so kai gaskiya. Kar ka kauce komai wuya, kar da maƙiya Si dariya. Yanzu gani tsaka mai wuya, na bi wasu na zuciya. Na yi kuskure na rayuwa wata rana da daddare. Wata rana da daddare zuciya ta yi makuwa. Wata rana da daddare na yi aikin da na sani. Shi yasa ko a rayuwa an fi so kai gaskiya. Kar ka kauce komai wuya, kar da maƙiya su dariya. Yanzu gani tsaka mai wuya, na bi wasu na zuciya. Na yi kuskure na rayuwa wata rana da daddare. Wata rana da daddare zuciya ta yi makuwa. Wata rana da daddare na yi aikin da na sani. Shi yasa ko a rayuwa an fi so kai gaskiya. Kar ka kauce komai wuya, kar da maƙiya su dariya. Yanzu gani tsaka mai wuya.
Shigo, shigo, shigo. Shigo ciki, kar ki damu. Kin ga kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru. Kin ga guri can, zauna. Bari ni in je in kawo miki abinci ki ci, zauna a can. Ki kwantar da hankalinki ba. Je ki zauna.
Wata rana da daddare, wata rana da daddare, wata rana, wata rana da daddare. Ƙaddara ashe ta riga fata.
Sannu ko? Ga abinci ki ci ko?
To na gode. Allah saka da alheri.
Ki kwantar da hankalinki ki ci. Hankali.
Wata rana da daddare zuciya ta yi makuwa. Wata rana da daddare na yi aikin da na sani. Shi yasa ko a rayuwa an fi so kai gaskiya. Kar ka kauce komai wuya, kar da maƙiya su dariya. Yanzu Mai wuya na bi wasu na zuciya, na yi kuskure na rayuwa wata rana da daddare.
Alhamdulillah. Na gode wa Allah. Kai kuma da ka bani, Allah ya saka maka da alkhairi. Taimakon da kai min, na gode, na gode.
Ni kan baki faɗa min sunanki ba.
Sunana ya Hanisu. Kai kuma ya sunanka?
Ni sunana Habib.
Wata rana da daddare, wata rana da daddare, wata rana.
Amma ni kwa ina matarka? Tun da na shigo ban ji motsin kowa ba, in ban da mai gadin da na tarar.
Matsala muka samu da ita.
Matsala kuma? To amma me yasa baka gaya mun ba har sai da muka shigo?
Dan har na gaya miki haka, to na tabbata ba za ki yarda in taimaka miki ba.
Dan Allah, matsalar me ka samu da matarka?
Wannan bai shafe ki ba. Amma in kina so ki ji, ga ɗaki ki tashi ki shiga ki watsa ruwa sai na gaya miki.
Ka yi alƙawarin za ka gaya mun?
Na yi miki alƙawari.
To shikenan.
Wata rana da daddare, wata rana da daddare, wata rana. Wata rana da daddare.
Wata rana da daddare zuciya ta yi makuwa. Wata rana da daddare na yi aikin da na sani. Shi yasa ko a rayuwa an fi so kai gaskiya. Kar ka kauce komai wuya, kar da maƙiya su dariya. Yanzu gani tsaka mai wuya, na biye wasu na zuciya. Na yi kuskure na rayuwa wata